I can fall sick.
And you can get well.
I can get well. I can die. I can die tomorrow. I can die next month. I may live to be 90. I don't know. And I cannot guarantee. I cannot guarantee how long I'm going to live.
Jama'a, assalamu alaikum. A wannan bidiyon za mu kawo muku yadda aka kashe fitilun na filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja domin ɓoye saukar shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokacin, Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda ba shi da lafiya, rai a hannun Allah, kuma ba a son mutane su san halin da yake ciki. Sannan kuma za mu kawo muku bayanin yadda kafar talabijin ta CNN ta ɗauki saukar shugaban ƙasar a sirrance, sannan ta yaɗa shi kai tsaye ga al'ummar duniya. Za ku ji kuma abunda ya faru bayan yada bidiyon kai tsaye. Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2007 zuwa shekarar 2010. An zaɓe shi don ya yi shekaru 4 a kan karagar mulki, sai dai bai rayu na tsawon shekaru 4n ba. Ya fama da rashin lafiya da ta kai aka fitar da shi ƙasashen ƙetare domin yin jinya. A baya dai yana jinyarsa ne a ƙasar Jamus, to sai dai a wancan karon an fita da shi ne zuwa ƙasar Saudi Arabia a asibitin Sarki Faisal da ke birnin Jidda. Kuma dalilin kai shi asibiti a ƙasar Saudi Arabia shine don a dakatar da yada bayanai dangane da halin da yake ciki na rashin lafiya, musamman ma a ɓangaren abokan hamayyarsa. Shugaba Yar'adua dai ya kasance a ƙasar Saudi Arabia na tsawon watanni. Hakan ya kawo tasgaro a ɓangaren gudanarwa a ofishin shugaban ƙasa, domin shugaban ƙasa baya nan kuma babu mai maye gurbinsa a hukumance. Hakan ya sa 'yan ƙasa suka fara miƙa ayar tambaya wanda aka gaza samun mai bayar da amsa kan halin da lafiyar shugaban ƙasar ke ciki ko kuwa yaushe zai dawo. Shugaba Yar'adua dai lokacin da ya tashi tafiya bai miƙa ragamar mulkin Najeriya ga mataimakinsa ba, Goodluck Ebele Jonathan. Ƙasa Najeriya a wancan lokacin ta zama babu shugaban ƙasa, sannan an shiga ruɗani. Bayan da kasa sanin makomar ƙasar a wancan lokacin, shugabancin Majalisar Dattawa da na Wakilan Najeriya sun kira zaman ganawan gaggawa domin samar da mafita, inda suka cimma matsayar miƙa mulki ga Jonathan har sai lokacin da shugaba Musa Yar'adua ya dawo daga jinya da ya je a ƙasar Saudi Arabia, kuma a nan take aka miƙa ragamar ƙasar ga Jonathan da ke zama mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokacin. Jin hakan ke da wuya, masu kula da shugaba Yar'adua a asibiti suka fara shirye-shiryen dawo da shi gida Najeriya. Duk da cewa fa shugaba Yar'adua na fama da matsananciyar ciwo, ba a ba da shawarin dawo da shi gida Najeriya ba. A haka fa jirgin fadar shugaban ƙasa da ke tsaye a ƙasar Saudi Arabia na tsawon watanni ya fara shirye-shiryen dawar da shugaban ƙasar gida. Amma fa saboda halin da shugaban ƙasar ke ciki, dawo da shi gida Najeriya ba zai yi haka kawai ba, sai an haɗa da kayayyakin agajin gaggawa wanda jirgin fadar shugaban ƙasar ba shi da shi. Cikin waɗanda suka mara wa shugaba Yar'adua baya domin dawowarsa gida Najeriya, akwai uwar gidansa Hajiya Turai Yar'adua da ma dogarinsa da kuma sauran mukarrabansa. An kuma shirya jirgin ne domin dawo da shi a filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe da tsakiyar dare, kuma an ba da umarnin kashe dukkanin fitilu da ke a filin jirgin domin kada kowa ya san da cewa shugaban ƙasar ya dawo, kuma dole a bi wannan umarnin. Ba tare da sanin uwar gidan shugaban ƙasa ba da kuma dogarinsa da ma sauran mukarrabansa. Ashe kafar talabijin na CNN ta samu wannan bayani kan dawowar shugaban ƙasar cikin dare. Nan take kafar talabijin ɗin ta tura jami'anta zuwa filin sauka da tashin jirage na Nnamdi Azikiwe domin jiran ko ta kwana, inda suka ajiye kamarorinsu na sirri a babban layin jirgi da ma ciyayi da ke filin sauka da tashin jiragen domin ɗaukar isowar shugaban ƙasa Yar'adua. A lokacin da yawanci daga cikin 'yan Najeriya sun yi bacci, sai ga isowar jirgi da ke ɗauke da shugaban ƙasar, kuma nan take a kashe dukkan fitilu.
Da ke a filin jirgin na Nnamdi Azikiwe ga babban birnin tarayya Abuja, ko ina ya kasance baƙi ƙirin. Amma fa waɗannan kamarorin na kafar talabijin na CNN ya ɗauki isowar shugaban ƙasar, inda a bidiyon da suka yada kai tsaye ya nuna motan agajin gaggawa, wato ambulance a turance, ya je har jikin jirgin domin ɗaukar shugaban ƙasar. A cikin duhu motar agajin gaggawan ta ɗauki shugaban ƙasa Yar'Adua, ta zarce da shi zuwa fadar shugaban ƙasa, wato Aso Rock. Duk fa wannan abun da ke faruwan, 'yan rakiyar shugaban ƙasar ba su san cewa ana nunawa kai tsaye a kafar talabijin na CNN ba. Duniya na gani, hatta 'yan Najeriya a wancan lokacin da ba su yi bacci ba, sun kalli dukkan abun da ya faru na saukar shugaban ƙasar kai tsaye. Hakan ya kunyata masu lura da shugaban ƙasa, abun da suka shirya shi a sirrance, gashi duk duniya sun gani. Kuma hakan ya ƙara nuna irin halin matsanancin rashin lafiya da shugaba Yar'Adua ke ciki a wancan lokacin. Shugaba Yar'Adua ya ci gaba da zama a fadar shugaban ƙasa, amma ba a ganin shi a ofishi har tsawon makonni 2, duk ƙoƙarin da mataimakin shi Goodluck Ebele Jonathan ya yi domin ganin shi, amma ya citira. Hakanan shi ma ɓangaren shugaban majalisar dattijai na wancan lokacin ya yi ƙoƙarin ganin shugaba Yar'Aduan, amma abin ya citira. Bayan da koke-koke yawa kan halin da shugaban ƙasa Yar'Adua ke ciki, shine aka bar wasu daga cikin shugabannin addinin Islama suka gan shi. Daga baya aka baiwa wasu daga cikin shugabannin addinin Kirista su ma domin ganawa da shi. Dukkanin waɗannan shugabannin addinin da suka samu ganin shi a wancan lokacin sun yi masa addu'an samun lafiya. Ana cikin haka ne shugaba Yar'Adua a ranar 5 ga watan Mayu ya amsa kiran mahalicci, kuma ba tare da ɓata wani lokaci ba aka rantsar da mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan. Sannan aka ɗauki gawar shugaba Yar'Aduan zuwa mahaifarsa jihar Katsina, inda a nan ne aka binne shi. Wasu masana suka ce da masu kula da shugaba Yar'Aduan a wancan lokacin sun bar shi ya ci gaba da samun jinya a ƙasar Saudi Arabia da ya fi, maimakon dawo da shi ƙasa Najeriya. To ko ma menene, shugaba Yar'Adua shugaba ne da al'ummar Najeriya ke ƙaunar shi, amma fa Allah bai ba shi damar mulkar ƙasar ba na tsawon lokaci.